Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaid Malik, wallafar Mamuji. Mr. Umar ita ya fara buɗewa ƙofar mota ta shige, kafin ya zagaya ya buɗe wa Malik ya shige, shi ma ya zagaya ya shige ya tada suka bar asibitin. Saboda fita irin wannan, Mr. Umar shine yake jan Malik ɗin, musamman idan za su yi sirantacciyar magana, ba sa fita da driver. Tafiya suke yi babu mai magana a cikin motar, sai numfashinta da ke fita a hankali a hankali saboda nauyin da kirjinta ya yi. Dan dagowa ya kalle ta a hankali tare da ajiye wayar hannunsa, ya mai da kallonsa kan wani envelope da ya buɗe. Da wata murya mai kamewa ya ce, "Today should be the last time." Ajiyar zuciya ta sauke mai ɗumi kafin ta waiwayo a hankali ta kalle shi da idanuwanta da ke bayyanar da halin da zuciyarta ke ciki na tsananin tarin damuwa mai nauyi saboda jin guntun zancensa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ci gaba da karanta takardar ya ce, "You deserve it." Wannan karan cikowa idanuwanta suka yi da hawayen da bata san lokacin da suka balle mata ba, dama kukan take buƙata ko za ta ji sauƙin damuwarta. Mr. Umar guri ya samu a gefen hanya mara mutane sosai da hayaniya, ya yi fakin tare da budewa ya fita, ya turo musu ƙofar yana matsawa daga gurin. A hankali shashshekar kukanta ya fara fita saboda ta kasa daurewa, kuka take yi sosai. Shiru ya yi tare da dungurar da takardar saboda gabaki ɗaya baya gane me yake karantawa. Ya limshe ido ya buɗe ya juya ya kalle ta. Kuka take yi sosai, hawayenta na gudu akan fuskarta. Ya zuba mata idanuwansa gaba ɗaya a karo na farko da bai san me zai ce mata ba. Zaro tishu ya yi a hankali ya miƙa mata, cikin muryarsa mai kamewa da daɗin sauti ya ce, "Idan kin san ba za ki iya ɗauka ba, me yasa kika je? Waye ce ki je asibitin matan farko?" Kasa kallonsa ta yi sai hawayenta da ke ƙara gudu, ta kasa buɗe baki ta yi magana. Ɗauke kansa yayi yana zaro wani tishu ɗin ya kuma bata. Ta karɓa tana goge hawayenta da suka ki tsayawa. A hankali ya ce, "Daga yau idan ba school ba, kar ki sake zuwa ko ina." Wannan karan da sauri ta ɗago ta kalle shi, shi ma ɗin ita ya kalla ido cikin ido. Ya ɗaga mata gira alamar abin da kika ji kenan. Wani irin mutuwar jiki ne kallonsa ya sakar mata, wanda kuma jikin nata ya nuna hakan saboda sakewa da hannunta mai tishu ɗin yayi. Ɗauke kai yayi daga kallonta don kada sauyin da ya ji daga nasa ɓangaren ya bayyana kamar yadda nata ya bayyana. Ita ma juyar da kanta ta yi bayan ta kuma kallonsa, ya waiwayo ya kalle ta. Sai kuma ta ji kunyar kallon ta kama ta, ta sauke kai tana share fuska. Wayar Mr. Umar ya kira, yana ganin kiran ya san sun gama, ya dawo motar ya buɗe ya shigo ya tada motar suka wuce. Ko da suka iso gida, Safiya sun daɗe da dawowa. Ko da Mr. Umar ya buɗe wa Nurun ƙofa ta fito, Malik har ya buɗe da kansa ya fita. Shi yasa kusan a jere suka shigo. Afiya da ke falon zaune ta ɗago tana kallon su har suka kawo gurin su. Malik ya wuce kai tsaye. Nuru kuwa jin nauyin Afiya ta yi ya kama ta. Sai dai ita ma bata tsaya ba saboda samun kanta da ta yi da rashin bawa Afiya wani bayanin komai. Ta shige tana cewa, "Afiya, kun daɗe da dawowa kenan." Har ta shige Afiya bata iya waiwayawa ta kalle ta ba saboda kusan ita ma dai bata san tunanin me za ta yi ba. Ita ma yau dai komai ya kunce mata, daga mom ɗinta har dad ɗin nata kamar suna sauyawa. Nuru kayanta ta sauya zuwa wata doguwar riga mara nauyi da tsayi, ta faɗa ban ɗaki ta yi alwala ta zo ta tayar da sallah. Tana idarwa ta fito hankalinta kwance saboda ta samu nutsuwa babu laifi, wanda take ga kila saboda ta samu ta yi kuka ne. Kicin ta nufa ta ɗauko ledar crispy potato chips guda ɗaya ta buɗe, tun daga can ta fara ci har ta iso falo ta zauna a gefen Farhat da duk ta tsorata da rigimar ɗazu. Tsoron Laila ya shige ta sosai, ta ce, "Sweetie, in zo mu kalli PJ Masks cartoon?" Kwantawa jikinta Farhat ɗin ta yi tana cewa, "Aunty, next time idan mom Laila ta zo, in daddy zai tafi da ke, ku je da ni dan Allah." Ta yi ta yi wa Afiya faɗa, Afiya na ta kuka, "Ni ma ina jin tsoro kar ta yi min." Murmushi kawai Nuru ta yi tana cewa, "Ki daina jin tsoro, tana son ki sosai, ba za ta yi miki komai ba, mom ɗinki ce, kin ji?" Kallonsa suka fara yi suna zaune, Mom Sara ta zo za ta haye samansa tana tura bokitin mopping. Jekare da ta fito daga kicin ta kira Nuru tana wayoyowa da ido, ta nuna mata Mom Sara, ta juya ta kalli Mom Saran ta ga abin da yake hannunta, ta sauke ajiyar zuciya a hankali tare da miƙewa tsaye tana miƙa wa Farhat ledar crispy ɗin da suke ci. Ta ce, "Ina zuwa, sweetie." Gurin Mom Sara ta nufa kai tsaye ta ce, "Mom Sara, kawo bari in taya ki, kin ji, je ki kawai." Kalanta Mom Sara ta yi saboda wannan shine aikinta a gidan tsawon shekaru. Babu wanda aka yarda da shi akan gyaran sama sai ita. Ko yanzu ta so cewa Nuru ta bar shi, amma ganin yanzu ita matar Malik ce, sai ta miƙa mata tana cewa, "Thank you." Ta juya ta koma kicin. Afiya da ke zaune a falon tana jin su.
Sai ta waiwayo tare da tasowa tana cewa, "Mu je na taya ki saboda aikin da yawa, karki ga jikin ji." Dan wani kallo Nurin ta yi wa Afiya na mamaki da fara shakku kan Afiya, saboda zuciyarta na bata kamar Afiya bata son kusancinta da dad ɗinta ne saboda mom ɗinta. Idan ta tuna yadda Afiya ɗin ta ƙi jinin a danganta dad ɗinta da auren wata macen ba mom ɗinsu ba, ta sake dubanta tana cewa, "Wannan aikin ba zai sa na gaji ba, amma dai tunda zaki taya ni, mu je ɗin." Saman suka hau suka tsaya a falon farko. Nuru ba tare da ta kalli ƙofar ɗakin Laila ba ta ce, "Ta ina zaki fara?" Kallon ƙofar ɗakin mom ɗinta ta yi ta ce, "Zan fara da ɗakin mom." Waiwayowa Nuru ta yi ta kalli Afiya ɗin da wani sabon mamaki ta ce, "Da dai mu yi iya inda yake da amfani kawai, ko kuma ki yi kawai, bar na ƙarasa ciki na yi falon ciki." Da mamaki Afiya ta dakata da cewa, "Kin san akwai wani falo a ciki ne?" Shiru Nuru ta yi tare da wucewa tana share tambayar Afiya ɗin. Don ita san falon na farko ma ba ta son tsayawa, ta tura ƙofar kai tsaye ta shige falon ciki. Da kamar Afiya za ta tsaya ta yi nan ɗin, sai ta fasa ta bi ta ciki tana cewa, "Bar dai mu gyaro daga can ɗin gaba ɗaya." Ko da ta shigo, Nurin ta fara gyara falon. Ganin Afiya ta shigo ya sa wani ƙayataccen murmushi sauka kan fuskarta. Ba tare da ta waiwaya ba ta ci gaba da aikinta, tana gamawa ta ce, "Ki yi mopping, bar na gyaro ƙurya." Bata jira maganar Afiya ba ta wuce kai tsaye ƙofar bedroom ɗinsa saboda tunanin baya nan. Ta yi knocking a hankali har sau biyu, babu amsa. Ta murɗa ƙofar ta shige, ta bar Afiya a tsaye ta ɗauke wuta da mamakin da ya gama kashe ta. Tana shiga ɗakin ta sauke wata irin kasalalliyar ajiyar zuciya saboda komai da ta yi cikin ƙarfin hali ne da mamakin Afiya da son tabbatar da tunaninta. Kallon ɗakin ta yi a karo na farko saboda wancan lokacin ba cikin hankalinta ta shigo ba har ma ta fita. Ganin baya ciki ya sa ta nufar shimfiɗar gadonsa da ta gama gaurayewa da ƙamshin jikinsa. Ta kai hannu za ta saka zanin gado don gyarawa ta ji an buɗe ƙofar banɗaki, ta juyo da sauri. Tsayawa yayi yana kallonta da mamaki da kuma wani irin kallo daban kafin ya saki ƙofar ya fito ga baki ɗaya daga cikin ɗakin. Ƙofa ta buɗe da sauri za ta fita ta ji ya riƙo hannunta tare da dawo da ita cikin ɗakin. Ya tura ƙofar wadda ƙararta ta sa Afiya firgita har tana jefa ƙafarta cikin bucket ɗin bata sani ba. Da sauri ta cire ƙafar ta nufi ƙofa ta fita tana cewa, "I need a break, I need some fresh air, kaina yana sarawa." Benen ma bibbiyu take haɗawa gurin sakkowa. Da ƙyar ta sakko ta yi waje tana shakar iska tana sauke ajiyar zuciya a jejjere. Ita kuwa Nuru da sauri ta ɗago ta kalle shi lokacin da ya jingina ta da ƙofar ɗakin bayan ya rufe. Ta kalli faffaɗan ƙirjinsa da ke bayyane saboda fitowarsa daga wanka kenan ɗaure da brown towel. Ta ɗan juyar da kanta a hankali, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Afiya na falo, tare muke." Wani kallo ya yi mata da idanuwansa da ke kan fuskarta. Ya sake matse ta a jikin ƙofar har jikinta na mannuwa da nasa. Ta ja wani guntun numfashi tana ɗora tafin hannunta a kan ƙirjinsa ba tare da ta sani ba. Hakan ya sa maganar da zai yi ta ɓace masa, ya yi shiru yana kallonta. Ta sake ɗagowa a hankali sai suka haɗa idanuwa. Ta ji wani irin sanyi da kwanciyar hankali na shigarta, sai fuskarta ta fara yunƙurin bayyanar da murmushi. Ta yi saurin sauke kai tana motsawa a hankali saboda ƙamshinsa da ya gama cika hancinta yana neman sage ƙafafuwanta. Motsawar da take yi ne ya sa ƙirjinta ringa gogarsa. Ya rantsa idanuwansa yana buɗe sa a kanta tare da yin baya ya sake ta saboda jin za ta iya jawo masa damuwa. Closet ya nufa ba tare da ya waiwayo ba, bare ta iya gane halin da fuskarsa ke ciki. Bayansa ta bi da kallo, zuciyarta da dukkan gangar jikinta na karbuwa da kowane irin sako ne ya soma isar mata. Waiwayowa ta yi a hankali ya kalle ta, idanuwansu suka shiga cikin na juna. Ta ɗauke kanta tana sakin wani ɓoyayyen murmushi wanda ya sa shi juyowa ga baki ɗaya. Yana mata kallon da ya saka ta buɗe ɗakin ta fito da gudu, tana jin gabaki ɗaya jikinta na ɗaukar vibration. Kai tsaye ɗakin Farhat ta nufa ta zauna a bakin gado. Tana sauke numfashi tana warware ɗaurin gashin kanta don ta sami iska ta ko'ina ya shige ta. Farhat da ta ga shigowarta ta biyo ta ɗakin ita ma tana tsayawa a gabanta tana kallon fuskarta da mamaki ta ce, "Aunty Nuru, why are you smiling?" Ɗagowa Nuru ta yi ta kalli Farhat ɗin, ta zuba mata idanuwa tana kallon kamanninta da mahaifinta. Ta janyo ta jikinta ta yi kissing kumatunta a hankali, ta rungume ta a hankali ta ce, "I love you, sweetie." Da farin ciki Farhat ta makale Nurin take cewa, "I love you more, my auntie." Zaman su suka yi a ɗakin sai da kowa ya shiga sallar magariba tukunna, sannan ta fito ta haye saman ba tare da kowa ya ganta ba. Ta je sharp sharp ta yo aikinta ta fito ba tare da shi ma ya ganta ba saboda ya fita sallah. Ko da ta sauko ta kai wa Mom Sara kayan gyaran ɗakin, Farhat ta koma a can ta yi sallah tukunna, sannan ta fito ta koma kicin.
Ta saka hannu a aikin haɗa abincin Malik ɗin na dare. Ta jera a tire ta kai saman, ta dawo ta nufi ɗakin su. Ta shiga tana jin nauyi, kunyar Afiya na son shigarta, amma ta daure ta danne ta shigo ɗakin tana kallon Afiyan da ke zaune da littafi a hannunta. Ta ce, "Karatu kuma yanzu, Afiya?" Kasa kallonta Afiya ta yi ta ce, "Eh, wani abu na ɗauko ina dubawa." Ta ce, "Okay, ki tashi, an yi sallah tun ɗazu." Banɗaki ta wuce ta yi wanka, tana fitowa Afiya ta bi ta da satar kallo tana cewa, "Kin gama aikin?" Dakatawa Nuru ta yi daga shafa spray a jikinta. Ta ɗan waiwayo ta kalli Afiyan ta ce, "Eh, na gama na yau dai." Ci gaba ta yi da abin da take yi, ta gama ta saka kayan barci ta fita daga ɗakin, ta nufi ɗakin Farhat. A can suka sha out suka yi sallar isha'i sannan suka yi kwanciyar su. Washe gari tun da safe ɗakin Fadima ta nufa don taya ta shiri. Sai dai Fadimar ba ta buƙata kamar yadda ta faɗa mata, don haka bata takura kanta ba, ta juya ta yi ficewarta ta nufi kicin yin aikin breakfast. Tana gamawa ta nufi ɗaki ta tada Farhat ta yi mata wanka tare da shirin makaranta. Suka fito ta bata breakfast ɗin da kanta, ta raka ta bakin mota, direba ya wuce ya kai ta makaranta. Ita kuma ta dawo ciki ta haɗa wa Fadima kayan breakfast a tire ta nufi ɗakin da take ta kai mata, saboda dama ba kowa ke cin abinci a dining ɗin gidan ba daga Malik sai iyalansa. Tana shiga ajiye mata kawai ta yi ta fice. Karfe 10 direba ya kawo mota bakin ƙofar shigowa falo, yana jiran fitowar su Kadi, wanda dukkanin saƙon Annati ta miƙa wa Nuru, sauran wanda ya rage ta shanye da safiyar. Haka suka fito, Nuru na gefen Fadima da ta matsu su isa Giza, ko rayuwarta ita ma ta canja gaba ɗaya. Shiga mota ta yi ta zauna tare da kallon Nuru ta ce, "Allah ya bawa kowa rayuwar da ya cancanta, don haka gamo na alkhairi, uwar rainon Farhat." Wani ƙayataccen murmushi Nuru ta yi, zancen Fadiman bai taɓa ta ba. Ta ɗago ta ce, "Idan kin je ina gaida su Abal da Maryam, Jekadi za ta baki saƙo a Giza da nawa da na Malik duka kafin ki wuce Dela. Allah ya tsare hanya." Mai da kallonta kan Jekadi ta yi cikin kulawa ta ce, "Jekadi, a sauka lafiya." Da girmamawa Jekadi ta ce, "Allah ya sa amarya, kuma godiya miki, Allah ya ƙaro girma." Shiga mota Jekadi ta yi, aka shigar da kayan su motar, direba ya ja suka fice. Nuru ta juya ta koma ciki kai tsaye ta nufi ban ɗaki don yin wanka. Tana fitowa ta zauna gaban madubi tana kallon fuskarta da take son shafawa jambaki don bata taɓa shafawa ba, don bata kwalliya sam-sam. Amma yanzu sanyin kwalliyar ta ji kamar ya shige ta, tana ra'ayi. Don haka da ta gama shafa mayukanta sai ta shafa face primer, ta shafa powder kawai da liner cikin idonta. Ta ɗauki lipstick ta shafa a kan lips ɗinta mai sirkin pink. Kallon fuskarta ta yi ta ga kwalliyar ta yi mata. Saboda bata yi yawa ba kuma bata taɓa yi ba, sai ta ga ta yi mata kyau sosai. Tashi ta yi ta ɗauko doguwar English gown ta saka. Sannan ta sanya ɗan kunne ƙarami ta fice daga ɗakin. Ta bar Afiya da idanuwanta suka fara yaji-yaji saboda kallon ikon Allah. Tashi Afiyan ta yi ita ma ta nufi ban ɗaki ta yi wanka ta fito. Ta shirya cikin doguwar riga kusan irin ta Nurin, don dama kusan duka kayan su iri ɗaya ne. Makeup ta yi mai kyau ita ma ta fito falo ɗauke da laptop, ta zo ta zauna tare da buɗe laptop ɗin ta fara wani aiki tana shan tun da ta saka Fana ta haɗo mata. Murmushi kawai Nuru da ke zaune ta yi tare da janyo musu hirar wani program saboda kada shaiɗan ya samu shiga cikin ranta. Suna cikin hirar ne kiran Laila ya shigo wayar Afiya. Suka kalli wayar a tare kafin Nuru ta ɗauke kai tana miƙewa ta ce, "Bari na je na taya Fana aikin abinci a kicin." Tana barin gurin Afiya ta mai da kallonta kan wayar tana tunanin ɗaukan kiran, saboda ta sani babu wani abun kwanciyar hankali a wayar mom sai na buƙatar ta, wadda ita a koyaushe abin da take so shi za a yi dole a kuma lokacin da take buƙatar hakan. Kasa ɗaukan wayar ta yi, ta saka wayar a silent tare da miƙewa ta bar falon ta nufi ɗaki, saboda kada Nuru ta fahimci bata ɗauki lambar mom ɗin nata ba. Kwar ta shiga ɗaki, kashe wayar take ƙoƙarin yi wani kiran ya sake shigowa. Ta sauke numfashi tare da ɗauka cikin sanyi ta ce, "Mom." Daga can ɓangaren Laila ta amsa da cewa, "Afiya, tun yaushe kika zama mara mutunci da zan kira kina ganin kira na amma ba za ki ɗauka ba?" Ajiyar zuciya Afiya ta sauke tana jin gajiyawa da halayen mom ɗin nata ta ce, "Mom, ba na kusa, kuma dan Allah ki daina faɗan wannan a kaina. Kina bani tsoro ne, sai in ringa tunanin kina cikin wani halin ne, saboda gabaki ɗaya kina yi ne kamar ba kya cikin kwanciyar hankali." Wani bakin cikin Afiya ne ya taso wa Laila, ta ji kamar ta zage ta ko za ta rage jin abin da take ji na abin da yake gabanta na contact ɗin da ta rasa. Bayan dukkanin dukiyar da ta kwashe ta zuba don kawai ta samu contact ɗin wanda zai sauya rayuwarta gabaki ɗaya. Ta zama abin gogayyar Malik, sai gashi ta rasa. Babban abin damuwarta shine a ƙarƙashin Malik contact ɗin ya tafi, shi yasa yanzu a hukace take da buƙatar komawa Malik ɗin kafin abin da take da shi ya fara yin ƙasa.
Amma wannan wawuyar 'yar tata tana yi kamar bata san abin da take son ta yi mata ba ne. Ƙaramin tsaki ta ja tana dafe goshinta saboda kanta da ke sarawa, ta ce, "Afiya, ba na son doguwar hayaniya saboda kaina yana ɗan ciwo, don haka sai an jima kawai, idan na huta zan kira ki, amma kafin nan ki sanarwa daɗin ki na shirya dawowa rayuwarku." Shiru Afiya ta yi da zallar mamakin mom ɗin, ta ce, "Mom, ina ga wannan ba hurumi na ba ne, ki neme shi ku yi magana ko kuma Uncle Jalal ya neme shi." Da mamaki Laila ta ce, "Na san nambarsa, amma na ce ki faɗa masa aiko." Ta ce, "Mom, don Allah ki daina haka, ku fa iyayena ne, ta yaya zan shiga cikin zancen maganar aurenku?" Bakin ciki na ya sa Laila cewa, "Idan ba za ki yi abin da na ce ba Afiya, kar ki sake kira na mom ɗinki, saboda ban san alaƙa ta da ke ba." Kashe wayar ta yi, ta bar Afiya da idanuwa na cikowa da hawayen bakin cikin irin wannan uwa da Allah ya ba su, wadda duk duniya kanta kawai ta sani, buƙatar kanta kawai ce a gabanta. Amma su 'ya'yanta amfaninsu kawai a gurinta shine irin hakan idan ta taso mata. Kusan rabin abin da Laila ta faɗa akan kunnuwan Nuru ne da ta zo shigowa ne ta ji buƙatar Lailan. Kasa shigowa ta yi, ta juya ta koma falo, ta zauna ta shiga wani yanayi. Laila za ta dawo Malik? To idan ta dawo, da gaske ne za ta tabbata a matsayin mai rainon Farhat? Ko kuma a ce ta ƙara gaba? Numfashi ta sauke tare da ɗagowa ta kalli ƙofar da aka buɗe. Farhat ce ta dawo daga makaranta, ta yi gurinta da gudu tana kiran sunanta. Rungume ta daga zaunan Nuru ta yi tare da zare mata school bag ɗinta tana cewa, "Mu je a cire kaya a yi wanka ko?" Ɗakinta suka nufa, ta taya ta cire kaya aka yi wanka, ta ɗauko mata riga da miniskirt ta bata ta sanya. Ita kuma ta koma ɗakin ta yi sallah, ta fito ta nufi kicin, ta saka fana ta fito da komai suka shirya a dining. Tana shirin komawa kicin don ta haɗa nasa tire ɗin, ta jiyo ƙamshin turarensa na shigowa, ta dakata tare da juyawa daidai lokacin da ya shigo dining room ɗin ya zuba mata idanuwansa da ke ɗan yawo a kanta. Saboda ƙarara kwalliyarta da kyawun da ta yi suke a bayyane. Kallonsa ta yi tana bin bayan Fana da ta silale ta fita da sauri. Ta buɗe baki cikin sauti mai taushi ta ce, "Barka da fitowa." Bai amsa ba, ya ƙaraso gabanta kenan sai ga Farhat ta shigo da gudu, sai ya zauna a kan kujera ya ɗauke idanuwansa a kanta. Murmushi ta sakarwa Farhat tana kallonsa, ta ja ta ta kai ta kan kujera kafin ta koma kicin ta ɗauko sauran ruwa da drinks ɗin ta kawo. Sai da ta zuba masa komai kafin ta zo gurin Farhat ta zuba mata. Sai ga Afiya ta shigo, ta ƙaraso ta zauna a kan dining ɗin tare da kallon daɗin nata ta ce, "Barka da fitowa dad." Kallon ta yayi yana amsawa cikin kulawa. Har suka gama cin abincin hankalin Afiya baya jikinta, gabaki ɗaya ita bata cikin nutsuwarta da walwalarta. Yana lura da ita kuma kallo ɗaya ya yi mata ya san matsalarta ba za ta wuce Laila ba. Sai da ya gama goge bakinsa da tishu ya ɗago ya kalle ta cikin kamewa ya ce, "Afiya, akwai matsala ne? Hankalinki baya kan abin da kike yi." Aje spoon ɗin hannunta ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya mai zafi da shakkarsa cike da zuciyarta. Amma tun da ya tambaya dole za ta faɗa masa mom ɗinta ce matsalarta. Buɗe baki ta yi cikin damuwa ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah dad, mom ta dawo." Tarin da ya sarƙe Nuru ba shiri ne ya sa kowa waiwayowa, amma banda Malik da ya jefe ta da kallo ɗaya ya miƙe ya bar gurin yana cewa, "Farhat, ki baiwa antinki ruwa kin ji?" Ficewa ya yi baki ɗaya daga gidan don dama fita zai yi. Ruwa Farhat ta ɗauko a cup ta kai bakin Nurin cikin kulawa tana cewa, "Sorry aunt." Karɓar ruwan ta yi ta kai bakinta ta sha ba da yawa ba, ta jiya cup ɗin tana ɗaukar tissue ta goge baki. Kasa haƙuri Afiya ta yi saboda girman mamakinta. Ta kalli Nurin cikin son tabbatarwa da alamar tambayar ta a fili ta ce, "Nuru, menene matsalar? Ina fatan dai ba magana ta ba ne." Kallanta Nuru ta yi tana ajiye tissue ɗin hannunta ta miƙe tsaye. Idanuwanta akan Afiyan cikin nutsuwarta ta ce, "Matsalar shine sarƙewa na ina cin abinci, kila ya wuce ba daidai ba. Maganar ki kuma Afiya ga baki ɗaya hankali na baya kai saboda ba hurumi na ba ne, banda ikon saka kaina a cikin maganar ki da dad ɗinki." Juyawa ta yi ta bar dining ɗin ta nufi ɗaki ta shige, tana ɗan bubbuga ƙirjinta. Don har lokacin zafi yake mata, ko na sarƙewar da ta yi ne ko kuma na menene oho ita dai bata sani ba. Ita kuma Afiya bayan tafiyar Nuru sai a lokacin ne yanda daɗin nata ya wuce bai nuna ya ji abin da ta faɗa ba, kila bai ji ɗin ba ne, amma kuma tana da shakka akan hakan. Don kuwa idan har ya ji ta share ta yayi, to tabbas zancen ba mai karbuwa ba ne a gare shi kenan, saboda duk abin da ya yi wa hakan yana nufin kar a kuma kawo masa maganar. Ji ta yi fargaba ta shige ta, saboda ko babu komai ya yi mata gargaɗin sake tada maganar mom ɗinta a cikin gidan nan. Don haka ita dai ba za ta iya yin wannan tashin hankalin ba, ko me mom za ta yi ba za ta sake yi wa daɗi maganar nan ba. Mikewa ta yi ta bar dining ɗin ta nufi ɗakin su.
Don kiran mom ɗin, sai gashi tana shiga ta tadda Nura a kwance akan gado, idanuwanta a limshe. Sai ta kasa kiran mom ɗin nata, ta bari sai ta samu lokacin da babu kowa a kusa. Ƙarasa shigowa ta yi, ta zauna a kan sofa tana sake kallon Nurin da ta yi shiru har lokacin, idanuwanta a rufe. Ta nemi guri ta zauna tana tsirarwa kanta wani aikin da wayarta, ranta a jagule. Nuru na jin ta amma bata buɗe idanuwanta ba, sai ma numfashi da ta sauke ta sake saukewa a hankali, tana son bacci ya ɗauke ta, ko za ta samu sararin shan iska a cikin kanta ita ma. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Duk wuya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake